Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Maganin rashin gamsar da iyali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Yau insha Allahu za mu yi magana ne a kan maganin gamsar da iyali. Su abubuwa da suke yin sanadiyyar mutuwar al'aura da namiji suna da yawa sosai. Su abubuwan da suke sa ko jawo sanadiyyar mutuwar al'aurar ɗa namiji suna da yawa sosai, amma ga wasu kaɗan daga ciki. Na farko akwai hawan jini. Idan kana fama da hawan jini za ka iya samun raunin al'aura saboda rashin gudanar jinin jikinka yadda ya kamata. Na biyu, ciwon shiga wato diabetes kenan. Idan kana fama da shi, shi ma yana matuƙar kashe al'aurar namiji. Na uku kuma shi ne shafar aljani ko sihiri. Idan kana tare da aljanar soyayya ko kuma matarka tana fama da jinnul ashik wato namijin dare, za ku iya kamuwa da matsaloli kala-kala ta ɓangaren jima'inku. Na huɗu kuma shi ne shaye-shaye. Shaye-shayen abubuwan da suke sa maye ko kuma shan ƙwayoyi masu nauyi ga jikin mutum. Na biyar kuma shi ne rashin hutu. Rashin isasshen hutu shi ma babban jigo ne wajen haddasa matsalolin rashin gamsar da juna ta fuskar mu'amalar auratayya. Don haka idan kana fama da wani daga cikin abubuwan nan da muka lissafo, dole sai ka nemi hanyar warware tushen cutar sannan ƙarfinka zai dawo. Idan kuma duk babu, kawai dai rashin ƙarfi ne Allah ya jarrabe ka da shi, to ka nemi kwasbara cokali 5, garin habbatus sauda cokali 5, ka haɗa su waje guda ka niƙa su, su niƙu sosai. A rinƙa ɗiban garinsu cokali guda ana zubawa a cikin ƙwan kazar gida ko na zabuwa, ana soya maka kamar guda 4 kana ci kullum. Insha Allahu ƙarfinka zai dawo fiye da da